Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Bakon Mako. Kamar da kuka sani, shirin Bakon Mako shiri ne wanda muke gayyato mutane ta fanni daban-daban domin tattauna da su akan rayuwarsu da kuma wuraren da suke aiki. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau shirin namu ya karɓi bakuncin wani bawan Allah wanda za ku ji sunan shi da matsayin shi daga bakin shi, tare da ni Samira Ibrahim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Masu kallon mu za su so su ji da wa suke a wannan lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Idris Garba Rikiji, kuma ni ne babban darakta a ma'aikatan nan mai kula da ba da hayar taraktoci da kuma sai da spare part nasu, wadda ke ƙarshen ma'aikatar gona a nan jihar Zamfara. Kuma har yau jiya ni ne chairman na Zamfara State DJs Forum, insha Allah.
To, masha Allahu. Chairman, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, alhamdulillahi, an haife ni a nan cikin garin Gusau shekara kamar 45 da suka wuce. Na yi makaranta ta primary school a nan General Primary School Gusau daga 1984 zuwa 1990. Daga nan na je Government Science Secondary School Gusau daga 1990 zuwa 1995-96, inda na kammala SSC dina. Daga nan kuma na je Kaduna Polytechnic, inda na yi pre-ND, ND1, ND1, ND2 a environmental science. Haka kuma na ƙare, na je na sake dawowa bayan shekara 2 a wannan makaranta, kuma na yi HND1, na HND2. Alhamdulillahi, an fara gwagwarmayar siyasa tun a campus politics. Kuma ta 'yan makaranta.
Ta 'yan makaranta kenan. A luta.
A luta, haka fa. Mun fara tun ana pre-ND, inda na riƙe ma'ajin kuɗi na ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Zamfara. Bayan haka ina cikin abin ake kira CTC, caretaker committee na Student Union Government. Lokacin ba a yi zaɓe ba, amma dai mu ne caretaker committee. Bayan na dawo HND kuma haka na zama president na Gamji Association na Kaduna Polytechnic. Kuma na yi secretary na ɗalibai 'yan jihar Zamfara, wanda ina tuna lokacin Adamu Kwatarkwashi shine president dina. Bayan haka kuma na yi contesting lokacin na financial secretary na Student Union Government, don ina tuna lokacin ko da muka zo, tun muna pre-ND har HND, har ND1 ɗin mu, ND2, duka babu zaɓaɓɓen ƙungiyar ɗalibai ta makaranta. Amma muka ta agitation, sai an yi cikin ikon Allah, bayan mun ƙara diploma aka yi zaɓe. Mun dawo HND kuma muka shiga cikin gwagwarmayar. Alhamdulillah, aka ci gaba kuma muka yi contesting na financial secretary. Cikin yadda Ubangiji kuma A zaɓen, wato kin san Kaduna kamar wani volatile state ne, kuma lokacin an samu abin da ake kira Kaduna crisis na 2000 2001, wanda aka ɗan yi hatsaniya.
Ka yi nasara.
To sai aka cewa wannan zaɓen namu ya taking shape tsakanin Musulmi da Christians.
Ya kawo harkar addini,
Musulmai sun ja daga, Kiristoci sun ja daga. So gwamnatin jihar Kaduna da federal government na tsoron kada ya kawo wani matsala.
ya kawo matsala.
Sai aka sake rusawa cewa ba za a yi zaɓen ba. Aka sake constituting caretaker committee.
Wato masu riƙon ƙwarya.
Masu riƙon ƙwarya. Kuma cikin ikon Allah kuma na ƙara shiga ciki dai.
Aka ƙara sa ka ciki, eh.
Haka dai muka ƙare. So bayan an ƙare kuma aka ci gaba da kasuwanci. Alhamdulillah, Allah albarkace ni da iyalai biyu har da 'ya'ya tara.
Masha Allah.
Kuma haka dai ita siyasa a jihar Zamfara an fara tun 2007. Kuma alhamdulillahi har yanzu ana gwagwarmaya.
An riƙe mukamai daban-daban.
To alhamdulillah, cikin ikon Allah, inda aka yi to ban samu damar riƙe mukami a matakin jiha ba. Sai zuwa mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ya bani dama a matsayina na babban darakta Da farko ya tura ni ma'aikatar Director of Investment and Public Private Partnership. Alhamdulillahi, zuwa na wurin, wanda ko da aka naɗa mu wurin da ni da Gimbiya Ibrahim Shinkafi, babu ma'aikatan ma. Kusan mu ne pioneer SA da muka fara a wannan.
Ku kuka fara kafa,
So kuma saboda zeal na mai daraja gwamna son a kawo Ci gaba ta fannin kasuwanci da saka hannun jari da ƙirƙiro wurin.
Ci gaba.
Alhamdulillah, kuma muka yi tukuru muka ga mun tada wurin, ko muka yi extending a hannayenmu, both abin da ake kira foreign and domestic investors, wato masu saka jari na cikin gida da na waje.
Da na Waje, eh.
Kuma alhamdulillahi mun yi succeeding abubuwa da dama, wanda yanzu haka kwanaki 'yan Zamfara Chamber of Commerce sun kai mashi ziyara. Na je na gaya masu cewa akwai abin da gwamnati kirkiro da shi na wasu cottage industries da za a yi guda biyu.
Guda biyu.
To wannan kusan handwork ɗinmu ne lokacin da mun muka samu wannan ɗin lokacin da muna investment.
Masha Allah, kuna wurin.
So alhamdulillah, kamar da kika sani, ita gwamnati tumbin giwa ce, yau kana nan, gobe ka je can.
Haka ne, ko ina.
So daga baya kuma mai daraja gwamna ya ga hayar wajiya yana buƙatar in mashi aiki a ma'aikatar tsara birane da gidaje da ake kira ZUREP. Kuma aka tura ni can wurin. Shi ma na samu kamar wata 11 zuwa 12 a wurin. Alhamdulillahi, na ba da gudunmuwa daidai Gwargwadon abin da Allah ya bani ikon yi.
Gwargwado.
Daga nan kuma shi na koma ma'aikatar hukumar ba da haya taraktoci da kuma sai da spare parts, inda a nan nake har yanzu.
Inda a nan kake a halin yanzu. Masha Allah. An dai sha gwagwarmaya kenan, ana nan ana ta.
So wannan wannan shi ne ƙaramin ɗan takaitaccen tarihi, insha Allah.
Masha Allah. To mai girma ciyaman, za mu so mu ji menene fa'idar kafa wannan ƙungiya ta manyan daraktoci.
To alhamdulillahi, kamar da kika sani, shi duk al'amari idan aka ce babu haɗin kai a cikin shi, to ba za a samu nasara a kan shi.
Sosai sosai.
A lokacin da mai daraja gwamna ya bamu wannan damar, ya naɗa mu manyan daraktoci, ina ganin ga lokacin ba mu wuce mu 40 da wani abu ba. Aka kira meeting, Allah ya sani ba ni ma nan ni. An dai gaya meeting su ni a ɗaurin aure zan yi tafiya. Amma dai duk abin da aka gudanar a meeting ɗin nan Ina goyon baya.
A sanar da kai.
Matsawar abin nan zai kawo ci gaba a al'ummar jihar Zamfara da kuma tahiyar mu ta mai daraja gwamna.
Kawo ci gaba.
So ina can sai aka kira ni ga waya, unanimously an yarda cewa ni in shugabanci wannan ƙungiya. Sai na ce a'a, ya ga elders cikin ƙungiya irin su yayana Jamilu Jams, irin su Rashiu Black, irin su Sule Zumunci, irin su makamantar su dai manyan mutane irin su Jekada Zurmi, duk suna cikin ƙungiyar nan, a ce ni dan ƙaramin su in jagorance su.
Amma a ce
Na ce a'a, a dai duba. Aka ce ai su ɗinnan su suka kawo shalilli, zai na jagoranci ƙungiyar nan, don haka in jagorance ta wata 6 a zo a yi zaɓe. Na ce to na aminta. Alhamdulillah, muka fara, bayan wata 6 muka kira shi, to a zo a yi zaɓe. Shi wani zaɓe za a yi, akwai babu a ga wanda ya yi abin da kake iya yi ba, don haka ci gaba, mun yadda maka.
Ci gaba da jan ragama.
To a haka ne cikin ikon Allah muka haɗa kanmu muka zama abu guda. Akwai abubuwa da dama kawai na gaya maki, idan babu haɗin kai ba za a samu ci gaba ba.
Sosai.
A wannan lokacin aka samu pandemic na COVID-19. Ina ganin mu ƙungiyar na cikin ƙungiya ta farko da ta kira press conference na 'yan jarida cewa mun sadaukar da kashi 30 cikin albashinmu mun ba gwamnatin jiha domin a ƙara a tallafa ma al'umma don a yi cushioning effects na wannan annoba da Ta shafa na COVID-19.
Ta ƙara. Waɗanda annoba ta shafa.
Kuma alhamdulillahi aka yi wannan. Bayan haka muka zauna muka yi shawarwari ta wacce hanya za mu iya taimakon al'umma a ƙungiyance, ta wacce hanya za mu iya taimakon gwamnati, domin mu nuna ma al'umma cewa gwamnatin ta mai daraja gwamna gwamnati ce mai son jama'a, mai kusan taimakon jama'a. Idan muka naɗa hannuwa muka zauna, To ba mu kama adalci ko ba mu mai gidan mu adalci ba.
Gaskiya.
So muka zauna muka ga to ya kamata mu sadaukar da wani abu daga albashin mu duk wata cikin abin da gwamnati ke biyan mu, mu sadaukar da wani abu, bai ma kai kashi 30, 10,000, domin wannan kuɗi da muka haɗa su mu ta yan programs inda ya kamata mu je IDPs mu taimaka masu.
Sai a cire kashi 30. Eh, kuma tun da an haɗa su suna ɗan da ɗan yawa.
Suna ɗan dama. Inda ya kamata mu je mu wa yaran da ba su da scholarship, suna da abin nan, mu taimaka masu.
Tallafin karatu.
Inda ya kamata mu je mu gyara maybe masallatai ko abu, mu yi haka dai.
Abubuwan da ci gaba dai.
Abubuwa na ci gaba. Kuma cikon Allah, duka DG suka aminta da wannan, aka yi hakan, wanda shi ne aka ta har yanzu. Wanda idan kina bibiyar Zamfara Radio kusan fiye da shekara 3, za ki ji kusan akwai wani program da muka ɗauki nauyin shi na Farar Aniya Laya, wanda za ki ji kullum da safe kana ƙarfe 9 zuwa 9:30 ne ko za ki ji ana yin shi, wanda muka ɗauki nauyin shi domin tallata mai daraja gwamnati da kuma gwamnatinmu.
Masha Allah.
Haka kuma duk inda wani abu ya taso wanda za a sa hannu domin ci gaban al'umma, za ga DGs Forum in ba ta na ɗaya ba tana na biyu. So kuma alhamdulillahi, yan uwana mayan daraktoci sun ban haɗin kai 100%. In fact, mun yi muna aiki da kin san uwa ɗaya uba ɗaya. So shi yasa kusan a yanzu jihar Zamfara ban san akwai wani forum wanda yake da haɗin kai da kuma zama strong ba kamar DGs Forum. So wannan yana da nasaba da haɗin kai da yan uwana suka bani, da kuma riƙe mutunci su da amana su da muka yi, da kuma riƙe martaba mai daraja gwamnati da muka yi, insha Allah.
Masha Allahu. To mun ji rawar da kuka taka wajen ci gaban wannan gwamnati.
Na'am.
Kuma cikin bayanin ka fara dan ba da kamar nasarori, za mu so mu ƙara jin inda irin nasarori aka samu a ƙarƙashin jagorancin ka na shugaban wannan ƙungiya ta daraktoci.
Nasarori kamar gaya miki suna da yawa. Akwai nasarorin da ba zan so in faɗi su a nan ba, wanda kamar officials ne, a confidential. Akwai nasarorin da kuma da mun yata suna ba illa ba ne. Misali, kamar da baki misali cewa duk abin da ya taso na taimakon al'umma, muka yi ƙoƙari mu ga mun shiga gaba gaba wurin yin shi. Yanzu misali, shekaran jiya an gayyace mu zuwa wurin harkar musabaka ta Qur'ani. A take mataimaki na yawan magana, ya kamata mu ba ta mu gudunmuwa cikin wannan hulɗa ta musabaka. Mu muka bayar ba ₦200,000. Kuma duk wani abu kan yake da wanda ya taso muna yi sauransu. Wanda a siyasance kuma yanzu haka mun shirya shirarruka da dama da in Allah ya yarda by December, January za a fara ganin su, wanda suka shafi harkar campaign da kuma taimaka ma al'umma domin ci gaban gwamnati mai daraja gwamnati da kuma ci gaban zaɓen shi na 2023 insha Allah. Wanda yanzu haka muna da jersey, wagga jersey a kwara 5,000, wanda insha Allah da an fara campaign za mu rarraba su.
Za ku rarraba.
Na ma gwada ma mai daraja mataimakin gwamna samfur shekaran jiya ya gani, kuma he was so impressed. Su wanda ba fara raba su, amma dai in Allah da lokacin campaign ya yi, za mu ɗauki wanda ya kamata mu kai wa mai daraja gwamna, mu bashi ko shi ko ciyama na jam'iyya, mu kai masu matsayin tamu gudunmuwa tare da abubuwa dama da muka shirya.
Za a fara rabawa.
Wanda in Allah da lokaci ya ma akwai cultural entertainment da muka so mu dan haɗa domin faɗakar da al'umma abin da ya shahi culture ɗinmu, al'adarmu, da kuma jawo hankalin al'umma da muhimmancin zaɓe mai daraja gwamna, wanda insha Allah lokaci ya yi za mu iya sending invitation ɗinmu zuwa gare ku a wannan kafa watsa labarai na STV domin ku zo ku shaidun al'amari insha Allah.
Al'ada. Masha Allah.
Wannan cikin nasarorin da muka wannan in Allah ya yarda.
To madalla. To mun ji nasarorin da kuka samu. Duk inda aka ce an yi nasara, dole akwai ɗan ƙalubale. To waɗanne irin ƙalubale kuke fuskanta a wannan?
To a gaskiya ban tunanin akwai ƙalubale irin haka nan. Duk abin da wani ƙalubale da muka samu abu ne wanda is insignificant, wanda bai da wani tasiri, wanda muna iya overcoming ɗin shi.
Ana iya abun nan.
Misali, wa mu manyan daraktoci mun ba junanmu haɗin kai 100%. Ba abu da muka sama gaba sai ya za a yi gwamnati mu ta ci gaba, ya za a yi mu taimaki mai daraja gwamna, mu nuna ma jama'a wa a mai daraja gwamna. A ofis ɗin da ya ba mu damar mu wakilce shi a matsayin mu na hadiman shi, mun riƙe amanar shi kuma mun riƙe mutuncin shi. Abun duk da ya taso, duk lokacin da ni na ɗauki waya ko na kira Protocol cewa ina so ganin mai daraja gwamna akan abu kaza da ya shahe mu Digital Forum, ba a taɓa awa 24 ba a tare an ba lokaci ba, zo ka ga mai daraja gwamna. Duk abin da ya taso wanda muka tunkari wani office, ko shi mai daraja gwamna ko mataimakin shi ko shugaban majalisar dokoki ko sakataren gwamnati, kowa za a saurare mu, kuma abin da ya kamata a yi a yi. So kin ga ba zan ce akwai wani ƙalubale ba.
Babu wani ƙalubale.
Alhamdulillah, duk goyon bayan da ya kamata mu samu daga fannin gwamnati muna samun shi 100%. So alhamdulillah, ba mu da wani ƙalubale insha Allah.
Masha Allah. To masha Allah, Honorable, bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
To alhamdulillah.
Masu kallon mu, har yanzu kuna kallon shirin Bakon Mako, inda muke tattaunawa da shugaban ƙungiyar manyan daraktocin jihar Zamfara, wato Honorable Idris Garba Rikiji. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, sai a dakace mu.
To masu kallon mu, sai ku gyara zama a gaban akwatunan.
Yaro da girman shi ma bakin ciki zai sa.
Standard Voice Television, bridging the gap.
Barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci, har yanzu kuna kallon shirin Bakon Mako. Honorable, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, ka koro mana bayani akan wannan ƙungiya ta ku ta manyan daraktoci da wannan gwamna Bello Muhammad Matawalle ya naɗa. Ka faɗa mana rawar da kuka taka ga ci gaban wannan gwamnati. To za mu so mu ji wace irin alaka ce ke tsakanin wannan ƙungiya taku da sauran mukarraban gwamnati da ke riƙe da madafan iko.
To alhamdulillah, kamar yadda kika sani, a manyan daraktoci haka suke da kin kasan permanent secretaries. Duk da zaki ga hukuma ko ma'aikata inda aka akwai special advisor, zaki ga inda ba permanent secretary to
akwai director general.
Kuma za ga wani wuri ba ma permanent secretary, ba special advisor, amma akwai director shi ke riƙe Ita.
shi ke riƙe ma da ma'aikatar.
Kamar ni inda nake yanzu, ni ke riƙe da wurin. Alhamdulillah, akwai kyakkyawar fahimta tsakaninmu da kowane ɓangare na gwamnati, tun daga ita House of Assembly har ofishin sakataren gwamnati har ko ina ma. Shi aikin, in kin fahimta, kusan rubuce yake, kowa da aikin shi.
An raba.
An raba. Director general ga aikinka, permanent secretary ga aikinka, Special advisor ga aikinka.
Ga aikinka.
So ba zai yiwu wani ya shiga aikin wani ba. Inda kuma aka samu conflict na interest, wannan ya shigo wannan, so da yawa wannan na faruwa. Ni ke na matsaya na chairman, nakan tashi in je ma'aikatan nan, in isko director general na, ya an kai abu kaza, to ba haƙƙin ka ba ne, ga inda haƙƙin ka ya fara, ga inda ya ƙare.
Ba naka
Special advisor Kai ga naka, ga wannan.
Ga naka.
So mukan
Amma dai ana aiki tare.
Ana dole ne wannan, dole ne wannan aka yi aiki tare domin a samu ci gaba a gwamnatance. Don idan inda an ka ce wannan kan shi ya gabas, wannan kan shi ya yamma, kin ga ba wani abu da ko da aiki ya zo da ya kamata a taimaka ma al'umma, ba za a samu nan ba.
Babu.
Shi aikin nan kwata-kwata kusan abu ni abu na fahimce shi kusan is a service to humanity, aiki ne za mu za ka yi ma al'umma.
Sadaukarwa.
Sadaukarwa ne. So da yawa su mu 'yan kasuwa muke, amma muka yadda mu shiga cikin hulɗa ta siyasa domin mu ba da tamu gudunmuwa cikin hidimar al'umma.
Gudunmuwa ga al'umma.
Ina fata kin fahimci. Wasu wani ma'aikaci ne, amma zai bar inda yake ya zo ya anshi appointment domin ya ba tashi gudunmuwa.
Sosai.
Akwai daraktan da albashin da yake ansa inda yake ya lunkan na wanda aka bashi nan so kusan huɗu, amma ya bari ya anso ya dawo gida saboda yana son ya ba da tashi gudunmuwa cikin al'umma.
Ya yi wanda aka bashi. Saboda yana so ya bada gudunmuwa.
So kin ga idan ba a tsaya aka haɗa kai ba, aka zauna lafiya, kwata-kwata abin ba zai ma yiwu ba. So alhamdulillahi, babu wani director general guda a sani na dai yanzu wanda ke da wata husuma tsakanin shi da special advisor ɗin shi, babu shi. In ma akwai, mukan zauna amicably a fahimci juna, A wuce wurin. So wannan shine alaƙar mu da su, kuma kamar da tabbatar maki ba mu da wani problem tsakanin mu da kowane.
Akwai kyakkyawar alaƙa kenan.
A akwai sosai, ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai, akwai kyakkyawar alaƙa ƙwarai da gaske.
To madalla Honorable, bari mu ɗan dawo kaɗan cikin ma'aikatarka.
Na'am.
Ma'aikatarka ka ce ita ce ke ba da haya ko?
Haya tractors da kuma sai da su. Wato kamar da kika sani, yanzu irin noman da aka yi da na ƙato da hawaya kusan ya zama old fashion, kuma bai ma kai mu ko ina.
An wuce.
An wuce wurin. Yanzu a wannan abin da ake kira mechanized farming Na zamani, wanda tractor za su yi aiki, mashin za su yi aiki.
Na zamani. Mutane su huta.
Mutane, inda ya kamata mutum 100 su zauna su yi noma, idan aka sa tarakta ɗaya sai ta yi aikin nan cikin awa 3.
Sai ta yi aikin su. Su ko ila sai sun yi yini.
Yini 5 ko hema.
Kwanaki.
Ko kwanaki. Na fata kin fahimce ni.
Eh.
Kuma irin wannan noman mechanized farming shi ke kawo a samu bumper harvest, a samu kayan gona da yawa.
Sosai, Su wadata.
Sosai da yawa. Su wadata.
Al'umma su wadata.
So shi yasa gwamnati ta ga ya rashin ƙirƙiro da wannan fanni wanda zai kula da wannan. So alhamdulillahi, wurin ko kamin yanzu akwai shi, amma mai daraja gwamna yake yana da shauƙin, kamar yadda kika sani, farming is our pride, yana da shauƙin ga ya haɓaka wannan sector ta noma. So bayan na je wurin na duba na ga ba mu da tarakto guda da ka iya zuwa daga nan zuwa gate ɗin ku ta yi aiki. Kasance wasu tun lokacin mai daraja gwamna, tsohon gwamna Yariman Bakura, wasu tun lokacin tsohon gwamna Mamuda. To in za ki auna shekarun, An jima, kuma ana aiki da su kusan kowane lokaci.
An ɗan jima.
So sun zama kusan ba ma kusan ba, sun zama scrap, sun gaji.
Sun gaji, Sun gama aiki.
Ba inda suke iya zuwa. Ya zama suna zaune suna wurin nan, amma kusan wuri ya zama tattaran macizai.
Subhanallah.
So sai isko shi honorable commissioner Alhaji Ibrahim Jimo Gayaki, ba shi shawara cewa wannan ma'aikata da nake jagoranta wuri ne da idan aka waiwayo shi zai taimaki al'ummar jihar Zamfara.
Sosai.
Zai taimaki kuma gwamnati a gwamnatance.
Gwamnati.
Misali, da za a samu tractors guda 5 zuwa 10, duk manomin da zai zo ya yi noma a bashi haya, watakila idan waje zai je samu tarakta a matsayin ₦5, sai a ce to je kawo ₦3 ko naira 2 da sile 5.
uku. An rage mashi sosai.
Ka je Ka je a yi maka noma, an taimake shi. Sannan wannan ₦2 da sile 5 da ya bayar zai sa su asusun gwamnati.
Gwamnati ta samu kuɗaɗen shiga.
Kin ga gwamnati ta samu kuɗaɗen shiga. So cikin lokaci kalilan za ki ga an samu kuɗaɗe, wata samu kuɗaɗen shiga.
Kuma su ma motocin ba a ajiye su haka Ba a yi abin
Ba a ajiye su haka nan ba. To sai aka ga wannan shara ta yi daidai. Shi honorable commissioner ya samu daraja gwamna, ya gaya mashi ga sharar da muka yi, ya kamata wannan ba su da unhwani, student scrap ne, a sai shi su a so wasu. Kuma alhamdulillah mai daraja gwamna ya yi anshi wannan shawara, aka yi gwanjon su.
Sai aka sai sababbi.
A yi gwanjon su, Aka bada oda a kawo sabbin, wanda ina ganin bai wuce wata 2 da aka yi gwanjon ba, kuma ya ba da dama a kawo sabbin, kuma za a kawo su ba da jima ba insha Allah. A haɗi da akwai abu da ake ce ma power tillers, wanda ka sani yanzu gas ya yi tsada.
Sosai.
Yau idan aka ce a ba manomi tarakta, sayan gas ɗin ma wani aiki ne. To sai mai daraja gwamna cikin hikimar sai ga cewa to me zai hana, akwai wasu da ake cewa power tillers wanda zaki ga ana sa musu fetur, ana tura su haka masu kamar tayan mashin, ana suna iya noma, suna haro, suna mi. Sai mai daraja gwamna ce har da su a kawo guda 500.
A kawo. Masha Allah.
Wanda insha Allah nan ba da jimawa ba, a kwanaki na ga dan kwangila yake cewa suna bisa za su kawo kayan nan, suna jira a dan ba su part payment ne, wanda in Allah da ya za aka kawo kayan nan, wanda damina mai zuwa in muna raye da yadda Allah, al'ummar jihar Zamfara za su ga bambanci ta fannin noma insha Allah. So wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan ita wannan ma'aikatar tamu.
Masha Allah.
Allah.
Masha Allah. To Honorable, wani irin kira gare ka ga al'umma?
Alhamdulillahi, har kullum muka yi kira ga al'umma cewa muna cikin wani yanayi na rashin tsaro, amma alhamdulillahi kwanakin nan, satin nan 2 zuwa yanzu, ana samun canje-canjen abubuwa. Dakarun sojojinmu suna kama ƙoƙarin suna su ga sun kawo wannan al'amari, su kawo ƙarshen shi.
Ƙarshe.
Alhamdulillahi, ana samun nasara kan wannan 'yan ta'adda. Abin da ya kamata ga al'umma shine har gobe addu'a. Mu tashi ba dare ba rana mai ta'addu'o'i Allah shi kawo mana zaman lafiya, Allah shi kawo mana arziki mai yalwa a cikin al'umma. Kamar da yake sani, idan babu zaman lafiya, ba wani arziki da zai zo ya shigo cikin al'umma.
Sosai.
So ba abin da ya kamata al'umma su yi shine mu yi addu'a, Allah shi kawo mana zaman lafiya. Jagororinmu, mai daraja gwamna da duka mataimakin gwamna, duka da jagororinmu, mu yi masu addu'a. Kamar kana cikin jirgin sama ne, kai ba ka iya jirgin ba, sai ka kama addu'a Allah kashe pilot ɗin. Wala ɗibiyan pilot albarka.
Har da kai.
Ha, ina ganin in ta ɓata kai za ka maye pilot ɗin zama shiga cikin matsala.
Sosai.
Tunda shi yana iya sa abin da ake cewa parachute ya sauko.
Ya sauko.
Kai ko ba ka iyawa.
Sosai.
So haka ya kamata al'umma su fahimta. Shi shugaba addu'a ake mashi. Idan kai mashi addu'a, kaka kammawa.
In ka mishi addu'a ya lalace kuma
kai kan lalace. Shi watakila ma Allah ya ga zuciyar shi, Allah ya san mi yake son ya yi. So Allah zai amfani da zuciyar shi ya kare shi. Kai ko ya baka da mugun addu'ar ka. So ya kamata ala kulli halin al'umma mu tashi tsaye wurin yin addu'o'i a jihar mu da ƙasar mu da kuma shugabannin mu. Kuma mu yi siyasa mai tsafta. Banda zagin shugabanni, banda cin mutuncin shugabanni, banda cin zarafin al'umma. Shi ɗan adam idan kana son ya zo ya yi huɗarka, to kyauta mashi ya kamata ka yi, ka kuma ba shi magana mai daɗi, kuma ka nuna mashi kyakkyawan manufofinka. Amma idan ka ce za ka ci zarafin shi ko za ka ci mutuncin mai gidan shi, to shi ba zai ci mutuncin mai gidanka ba.
Kaga an yi ba daɗi.
Kin ga an yi babu daɗi. So wannan shi ne kira na ga al'umma. Allah shi ba mu nasara, Allah shi ɗaukaka mai daraja gwamna da mataimakinsa da shugabanninmu baki ɗaya. Allah shi gwada muna mu yi nasarar zaɓuɓɓukan da aka gaban mu 2023 insha Allah.
To madalla, Honorable, muna godiya, da fatar in mun sake gayyato ka za ka karɓi goron gayyata.
Ni ma ina godiya insha Allah, ina godiya ko lokaci ga ce mu insha Allah za mu zo in Allah ya yarda.
Masha Allah. To madalla. Masu kallon mu, duka duka anan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan mako, inda muka tattauna da shugaban ƙungiyar manyan daraktoci da gwamna Bello Muhammad Matawalle ya naɗa, wato Honorable Idris Garba Rikiji. Kun dai ji bayanai daga bakin shi da daban-daban, da fatar mun ilmantu. Duka duka anan muka zo ƙarshe, ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani mako.